Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
Wannan abin da aka yi ni ban ga fa'ida ba. Gawuna bai zo ba, kuma Gawuna ba zai zo ba, kuma shi kansa Gawuna a kankin kansa bai shigar da ƙara ba.
Babu ruwanmu da maganan wai Dr. Nasiru Yusuf Gawuna cewa ya yi ƙara ko bai yi ƙara ba. Uwar jam'iyyar APC ta jihar Kano ta yi ƙarar Abba.
Propaganda suke yi domin wanda ya san aikin, wanda ya san yaya kujerar take, wanda ya san menene Abuja.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Muzammil Ibrahim ya kasa ke cewa barkanmu da wannan lokaci. Kana kuma sannunmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin Hangen Dala, shirin da kan yi duba kan batutuwan da ka zamo tarnaki ga ci gaban demokradiyyar ƙasar nan, baya da baiwa 'yan siyasa damar tofa albarkacin baki ƙarƙashin sashi na 39 na kundin tsarin mulkin wannan ƙasa. Bari mu fara da leƙawa jihar Zamfara, da a wannan rana kotun sauraron ƙorafe-ƙorafe mai zamanta a jihar Sokoto ta yanke hukunci dangane da ƙarar gwamna da jam'iyyar APC ta kai jam'iyyar PDP tun bayan da hukumar zaɓe ta ƙasa ta ayyana Dr. Dauda Lawan na jam'iyyar PDP a matsayin mutumin da ya lashe zaɓen gwamna na jihar Zamfara. Batun da tsohon gwamna Bello Matawalle ya nuna rashin amincewarsa da wannan sakamako na hukumar INEC, wanda ya shaida wa kotu cewa akwai wasu ƙuri'u masu tarin yawa da hukumar zaɓen bata shigar ba, wanda kuma ya yi imani cewa matuƙar hukumar ta shigar da waɗannan ƙuri'u to babu makawa shine mutumin da zai lashe wancan zaɓe. Sai dai kotun sauraron ƙorafe-ƙorafen ta yi watsi da wannan kiraye nasa tare da tabbatar da Dr. Dauda Lawan a matsayin zaɓaɓɓen gwamnan jihar Zamfara. To sai dai wannan na zuwa ne a daidai gaba da shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ya amince da naɗin Dr. Hakim Baba Ahmad a matsayin mashawarci na musamman kan al'amuran siyasa ga mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Kashim Shettima. Dr. Hakim Baba Ahmad dai shine mai magana da yawun ƙungiyar ta dattawan Arewa. Kazalika kuma Hakim Baba Ahmad dan uwa ne ga ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa Hakim Baba Ahmad, wanda ya yi wa ɗan takarar shugaban ƙasa Peter Obi mataimakin shugaban ƙasa a zaɓen 2023. To sai dai wannan na zuwa ne a daidai gabar da a nan jihar Kano kuwa rikice-rikicen siyasa ke ci gaba da motsawa, musamman ma da Honorable Musa Ilyasu Kwankwaso a nan jihar Kano ke cewa yana da wata shawara da yake so ya bawa gwamnatin jihar Kano, musamman ma dangane da kwamishina da kuma mashawarci na musamman ga gwamnan da aka sauke.
Har yanzu ina nan akan bakana, domin wanda ake tunanin sakataren gwamnatin jihar Kano, wanda kuma mun faɗa cewar gwamna shi gwamna ne amma Kwankwaso ne gwamna, ya kuma makala masa wanda suke haifar da matsala kuma an san su, amma sai su kitsa laifi kuma yayi kalaman nan, kuma ba ƙarya aka yi ba, sharri aka yi masa ba, a busa usur za su yi abu kaza duk yayi. To tun da yayi, dan me za a ki korarsa? A kori ƙanana, a kori shugaban jam'iyya, dama dan baki da kunu ne, ba shi da gogewar shugabanci. A kori mai ba da shawara, shi ma dan baki da kunu ne, ba shi da gogewa akan advisor na siyasa. Duk sauran ƙananan su ma a kore su, kuma a ɗauki matakin da idace kamar inda suka yi kalamai. Kuma duk wani abu wannan hukuma ce za mu ci gaba da bibiya mu ga cewar duk abin da ya samu wani, to dama sun yi kalamai, kuma za mu ɗauki mataki na shari'a akan wannan, domin ba za mu yarda a zo a riƙa yin magana wadda za a tada hankalin mutane ba. Abin da muka ce, Allah ya kawo Gawuna da Garo, shine abin da muka faɗa. Su ma ba mu hana su zo su ce Allah ya ba su nasara ba, dan me za su zo da wannan kalamai? Har yanzu sai an kore Baffa ta Fan, domin shi ya laifi saboda yana tare da Kwankwaso, ana jin tsoron Kwankwaso, shine jagora, gwamna ba gwamna bane, ba mu yarda ba, a fito a kori Baffa da sauransu.
To amma honorable, ba a ce gwamnatin ta yi abin yabo ba, duba daga wancan kalamai ta ɗauki irin wannan mataki? Baka jin cewa wala Allah kamar hakan zai zama izina ga sauran ma waɗanda suke da irin wannan tunani?
Ka a yaudari mutanen Kano. Ga me laifi yayi a DSS an gani, yayi a INEC, yayi a baya tun kafin zaɓe, kuma yanzu a zo a ci gaba da wannan abun, ka zo kana cewa wani yana korau wanda ba san abin da suke ba, kuma gashi yayi rigima an kori wani MD, kuma badakala aka yi ta kayan amfanin gona. In dai da gaske ne, to sauke SSG, mun yarda ba Kwankwaso ne gwamna ba.
Honorable Musa Ilyasu Kwankwaso kenan na jam'iyyar APC. To sai dai daga gwamnatin, musamman ma mataimaki na musamman ga gwamnan Kano kan kafafen yada labarai, wato Honorable Bashir Sanata, ya shigo yana cewa a daina ɗaura mabiya da igiyar zato game da batun Gawuna is coming.
Ina kira ga jagororin jam'iyyar APC, musamman 'yan gandujiya na Kano, da su zama masu jin tsoron Allah kuma masu sauke nauyin soyayya kuma masu biyan bashin soyayya da soyayya. Misali, an yi gwamnati ba su taimaki matasa ba, ba su ba su abin yi ba, ba su ba su sana'a ba, ba su ba su jari ko madogara ko tudun dafawa ba. Da yawan su ma sun ci gari da su sun ba su da kuturin bawa, wasu ma ko kuturin bawan ba su iya samu sun tsira da shi ba. Yanzu kuma mun kayar da su zaɓe, manyan da yawa dai su jagororin APC sun gudu Abuja.
Ba sa ofishin ƙaura, ba sa gidan Goje, yau su ne neman mukami ko neman kwangila a Abuja. A lokacin da suka yi biris da magoya bayan su, ba sa zuwan musu gaisuwar mutuwa ko dubiya ko ɗaurin aure. Kowane al'amarin ɗan jam'iyya na ƙasa in ya taso, babu wani majibancin al'amari ko maga isa a jam'iyyar APC Kano da za su iya ganin fuskarsa. Su suna can suna wanke babban riga, suna yawon ofis ofis neman kwangila da mukami, amma sun zo sun zarge mabiyansu a nan da igiyar zato, wanda Bahaushe ya yi gaskiya da ya ce igiyar zato ta fita alkali ɗauri.
Wace iriyar igiyar?
Gashi nan ana gaya musu wai wani wai Gawuna is coming, wanda shi kansa Gawunan ya faɗi cewar ya yadda an kayar da shi, ya ba da kai bori ya hau, kuma ya ce shi ba zai shigar da ƙara kotu ba. Amma saboda wasu mutane yan fike kafi kai fitsini da masu ara su shafa su fi kora shafawa da suka zo suka ɗaure su, suke gaya musu cewar ku je ku ci gaba da gwagwarmaya, Gawuna zai zo. To ina gaya muku, Gawuna ba zai zo ba, kuma da wannan kuɗin da ake narkawa a shari'a.
Amma Gabanin nan, wala Allah wai gani suka yi kamar ba su aminta da wannan sakamakon zaɓe ba, shi yasa suka garzaya.
Me rashin aminta? Duk ɗan jam'iyyar APC da kaga yana nan maganar yaudarar kai ce da kuma igiyar zato da aka zarga musu. Yaya an yi zaɓe ka faɗi mazaɓar ka, ka faɗi ƙaramar hukumar ka, kuma kowace local government haka ne. Muna da 'yan majalisu guda 20 da wani abu, muna da duk mafi yawancin local government da suke da ƙuri'u da yawa mu muka ci, kuma kowane akwati akwai wakilin jam'iyya a gurin da ake kira agent, shine amfaninsa. Aka bar mazaɓa, aka je local government, aka yi coalition, aka tafi state, aka yi abin nan, aka haɗa sakamakon zaɓe ƙarara ga abu nan miraran. Amma saboda yaudarar kai da kuma ɗaurin da igiyar zaton da aka yi musu, suke gaya muku cewar wani wai Gawuna zai zo. Da haka wannan duk salon rowa ne na ba a taimake ku ba kuma ba a ba ku sallamar ku ba. To da wannan kuɗin da ake narkawa a harkar shari'a, gara ma a zo da kun san yawan kuɗin, don zunzurutun kuɗi ne masu yawa wanda da za a dunkule kuɗin nan a cure su ya isa a rinka bin ku ana ɗan babba ku jari ko kuwa samu tudun dafawa. Domin wannan abin da aka yi ni ban ga fa'ida ba. Gawuna bai zo ba, kuma Gawuna ba zai zo ba, kuma shi kansa Gawuna a kankin kansa bai shigar da ƙara ba, kuma baya shari'a, kuma ya ce ya yadda an kada shi zaɓe, ya tafi Abuja yana faɗin tashinsa ne yadda zai rufa kansa asiri. An baku da jiran tsammanin warar baka.
Honorable Bashir Sanata kenan, mataimaki na musamman ga gwamnan Kano, wanda kuma fitarsa ke da wuya muka jiyo Honorable Ahmad S. Arwa, mai magana da yawun jam'iyyar APC a nan Kano, da ke wasu kalamai na kalubalantar shugaban hukumar nan ta kwashe shara wato REMASAB Ahmad Haruna Zago.
Daidai wannan gaba ina so in gaya wa mutanen Kano abin da ɗan Zago ya fito yake faɗa wallahi yaudara ce, kuma kada ya manta ya taɓa kai mu ƙara muna cikin jam'iyyar APC, kuma a wannan lokaci ya kai Abdullahi Abbas da jam'iyyar APC ƙara, kuma ya manta cewa duk kalman nan ba abin da bai faɗa ba, kuma mun zo mun kada shi, mun tabbata mu ne shugabannin jam'iyya lokacin da ya haɗa ka na yan bakwai. Yanzu kuma ya zo saboda ya samu yar wata gaba ƙwaya ɗaya da an bashi MD mai kwasa shara, kawai ya zo yana gaya mutanen nan yaudara, yana faɗa musu kalmomin da shi da kansa ya san cewa bai je makarantar law ba, bai karanta ba, bai san yadda ake shari'a ba. Yau ya zo yana faɗan wasu kalmomi na falsafa wadda duk duniya abin da ma ake ce masa tir, domin magana ce ita jam'iyya ita ce uwar kowa, kuma ba za ka tsaya ba sai da jam'iyya. Me yasa muka kalubalanci Abba, muka ce babu sunansa a cikin rijista, kuma suke ta kokawa yadda aka yi ma har suka kawo wannan rijista din ta bogi? Ai magana ce in babu jam'iyya ba dan takara. Babu ruwanmu da maganan wai Dr. Nasiru Yusuf Gawuna cewa yayi ƙara ko bai ƙara ba. Uwar jam'iyyar APC ta jihar Kano ta yi ƙarar Abba, kuma in Allah ya yarda za mu karɓi wannan. Kuma ya zo ya gaya mun a ina yi ilimin karanta constitution na jam'iyya. Ai wanda ya san constitution shine zai kotun wannan abin a rediyo ya gaya duniya. Wancan karnin da yake faɗan cewa Muhammadu Buhari an kai shi ƙara, an yi menene, sun je appeal court, sun je Supreme Court, shi dan Zago ya gane ma inda aka ajiye wannan bayanan da suka shafi wannan abin na jam'iyya da ɗan takara ne bai sani ba. So wannan kalmar da yake gaya su Abba, ɗaya daga cikin abin da suke ta yi kenan, suke tura su cikin rami. Magana ce ta Gawuna is coming in Allah yadda. Musa Ilyas Kwankwaso ya jaddada kalmar nan, ya sake faɗanta, ya sake faɗanta. Kalmar Musa ƙwaya ɗaya ce, jabbal kalam, ita kenan maganar nan ta kariya.
Honorable Ahmad S. Arwa kenan, mai magana da yawun jam'iyyar APC a nan Kano. Muleka yankin Kano ta Kudu, ƙaramar hukumar Kibiya. Da nan ma dai muka jiyo Honorable Saminu Rabiu mai waya ƙofar gabas da ke Kibiyan na jam'iyyar nan ta kayan marmari wato NNPP, wanda muka jiyo shi yana wasu jawabai jim kaɗan bayan gudanar da addu'o'i ga gwamnatin Kano a ƙaramar hukumar Kibiya.
Ina miƙa saƙon godiya ga ɗaukacin al'ummar lahirin ƙaramar hukumar Kibiya ta inda suka yi fitar ɗango domin su je su tabbatar da sun yi ma gwamnanmu mai albarka Injiniya Abba Kabir Yusuf addu'a akan samun nasararsa. Musamman dama mun tabbatar da cewa Allah shine yake yin komai, kuma mun Tabbatar Allah ya yi Abba. Menene Allah ya yi Abba? Domin mun tabbatar a ƙaramar hukumar Kibiya da sauran lokal gaman da muke da su guda 44 na jihar Kano, ko ina Abba ya ci zaɓe. Wasu tsirarin mutane suke ganin ba su yarda da hukuncin Allah ba suka kai ƙara. To yau mun haɗu a ƙaramar hukumar Kibiya a babban masallaci da ke ƙaramar hukumar Kibiya nan Hausa a ƙofar Gabas. Mun yi addu'o'i da samun zaman lafiya da kuma Allah ya tabbatar ma da Abba nasarar sa ya samu a kotu, ya kuma ba shi ikon yi wa kowane ɗan jihar Kano adalci. Allah kuma ya ƙara ma Comrade Aminu Abdulsalam lafiya da ubanmu jagora Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Sai kuma sako da nake so in aika musamman ga al'umma ƙaramar hukumar Kibiya, irin ibtila'i da muka shiga a kwanan nan, muka ji wani abu mara daɗi ga ɗanta jajirtaccen jagora da mu sarkin haƙuri Honorable Adamu Ali Kibiya, duba da irin ibtila'i da ya faru da shi na wani abu da muka ji akan kujerarsa. Muna addu'a Ubangiji Allah ya mai da gyaɗa zinare, Allah ya kawo babban rabo, Allah ya ninka masa dubun haka, Allah ya bashi kujerar da tafi wannan. Allah muna tawassali da tsarkaken sunayenka da irin wannan abu da kai mana, amma lallai mun shiga ɗimuwa da tashin hankali da muka ji wannan abun. So kuma mu mutane ne masu bin umarni da kuma yin biyayya akan duk abin da Allah ya kaddara, domin an ce shi imanin mumini baya cika har sai ya yarda da kaddara mai kyau ko mara kyau. Sannan Allah subhanahu wataala Alkur'ani ya ce idan ya maka kyauta ka gode masa sai ƙara maka. To muna addu'a Allah ya sa wannan abin da ya faru da wannan ɗa namu kuma mai gidanmu Honorable Adamu Ali, kwamishina na Land and Survey, Allah ya sa ya zama alkhairi, Allah ya ƙara kare shi, ya raba shi da sharrin dukkan wasu makiya na fili da na ɓoye. A nan zan yi godiya ga Honorable Garba Shehu Fammar, duba da yanayin yadda ya tayar da hankalinsa shi ma jin faruwar wannan abu na rashin daɗi, yake ta shige da fice ba safiya ba rana wajen tabbatar da yin addu'o'i gaba ɗaya akan nasarar Injiniya Abba Kabir Yusuf da wannan ɗa namu Honorable Adamu Ali Ibrahim Bata. Da lallai ya samu yabo 100% mu anan a ƙaramar hukumar Kibiya. Babu abin da za mu ce sai dai mu wa Allah subhanahu wata'ala godiya, mu ƙara godewa wannan nasara da muka samu ta zaɓe. Allah ya tabbatar mana da nasarar mu ta Abba.
Honorable Saminu Rabi'u mai waya ƙofar Gabas kenan daga ƙaramar hukumar Kibiya. Haka dai taron addu'a na ci gaba da wakana, musamman ma da mabiyan jam'iyyar a ƙaramar hukumar Birni da kewaye suka shirya wannan taro na addu'a kuma suka sauke littafi mai girma domin nasarar Injiniya Abba Kabiru Yusuf. Amma muka jiyo Malam Hamza Yunusa na yin jawabi jim kaɗan bayan kammala saukar karatun Ƙur'anin guda 11 da gidauniyar Honorable Munzali Abubakar Dambazau ta ɗauki nauyi domin taya murna ga Injiniya Abba Kabiru Yusuf na cikar kwana 100.
Muna tawassuli da wannan ibada na wannan karatu da muka yi akan Allah ya amsa wannan addu'a, Allah ya bada nasara a wannan shari'a da ake, Allah ya tabbatar da wannan mulki nasa, ya ci gaba da ayyuka na alkhairi ga wannan jama'a na Kano, saboda gwamnati ce wadda mutane suka zaɓa. To kuma shi yasa muke addu'a akan Allah ya tabbatar da ita, ya ci gaba da yi ma mutane ayyuka na alkhairi. Allah ya ba da nasara, Allah ya ba da nasara. Shi kuma wanda ya ɗauki nauyin abin, shi ma Allah ka san bukatunsa, Allah ka biya masa, Allah ya biya masa, Allah ya tabbatar da abin da yake nema, Allah ya ba da nasara, Allah ya tabbatar da wannan kujera, Allah ya ba da nasara.
Malam Hamza Yunusa kenan daga karamar hukumar Birni da kewaye. Ta da irin waɗannan addu'o'i da ake domin taya murna ga gwamnan Kano Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya sa mabiya jam'iyyar na nuna jin daɗin su, musamman ma da suke cewa lallai kwalliya na biyan kuɗin sabulu, musamman ma a wakilcin Distinguished Senator Abdulrahman Suleiman Kawu Sumaila a yankin Kano ta Kudu, kamar yadda muka ji ta bakin Salisu Ado Kwaɗa Kibiya.
Bawan Allah da ya zo gashi a wata 3 ya zo ya kirkita al'umma yankin Kano ta Kudu, mutumin da ya zo ya ɗebi ɗalibai ya tallafa musu ɓangaren karatu, ya zo yi musu registration, bayan yi musu registration bawan Allah nan ya zo ice duk wanda ya zo ya tafi da shi ya nema masa ɓangaren wannan karatun zai bashi kimanin kuɗi naira 10,000 10,000 ya sa aljihunsa, ina karatu ina sa ga kayan aiki ina sauka. Me zai damu dan talaka? Ai mu irin wannan canji da muke nema, wancan ma Allah ya shekara 16 ba shi da aiki da zai zo ina maka wanda ka taba ji ya taba ɗauka a yankin Kano ta Kudu ya ce ya tallafe ɓangaren karatu ko ɓangaren ilimi.
Amma dama iya wannan shine abin da kuka zaɓi shi wakilin naku, ina batun aikace-aikacen raye ƙasa da dai sauransu?
To Alai Ja'in, me kake tunani, me kuma kake ci na baka yake zuba a wannan karan? Bawan Allah nan fa izo a cikin wata 3 ya inganta dan talaka da dan mai karas dan mai yalo. To me kake nufi da wannan bawan Allah? Kaga bawan Allah nan ai ina so ya taimaki dan talaka shine a gaban sa. Mai girma.
Ma Abdurrahman Kawu Sumaila, billahi allazi la ilaha illa huwa, ko iyaka wakilcin ka tsaya mu a Kano ta Kudu, wannan ka biya mana buƙata. Tunda bawan Allah nan, ai ka duba, akwai lokacin da ituro aka zo aka titin nan da wannan ita shi da ƙaramar hukumar Kibiya zuwa ƙaramar hukumar Garko. Ai titin nan ina nan a ran Abdurrahman Kawu Sumaila, billahi allazi la ilaha illa huwa, nan da wata 3 da izinin Allah wannan titin sai kaga ana fara barje shi. Saboda bawan Allah nan ci gaban al'umman yankin Kano ta Kudu, dan a duniya tun a baya ma wannan kudirin nan titi fa ya faɗa mu Abdurrahman Kawu Sumaila, dan wannan abun ma shi isa shi ya ƙara point akan cewa sai ya fito wannan takara, in Allah da sai Allah ya ci masa da. Kuma sannan batun kotu, wannan bawan Allah idan an magana cewa tawakkali, idan da yana tawakkali shi da izo ya fito ice a zo ana shigar da shi ba ina cin zaɓe ba taba kai ƙararsa ba, sannan kuma bai taɓa kuma ya fito in nuna murnar alhinin sa na cewa eh Abdulrahman Kawu ya ci zaɓe, to ko ta yi fitali da wannan ƙara. Dan haka ka je ka san nayi ka koma gida ka je ka samu abin da zaka yi.
Salisu Ado Kwaɗa Kibiya kenan daga NNPP ƙaramar hukumar Kibiya. To sai dai ba da masu ɗorayi na jam'iyyar APC da ke neman raba kafa ya shigo da kalamai da aka saba jinsa a kwanakin nan na cewa ba sa maraba da kalaman nan da ake cewa Gawuna is coming, domin su sun gamsu cewa sun fa faɗi zaɓe wanwar.
Muna gode wa Allah, muna gode wa Abba Kabir Yusuf, wanda da yardar Allah kotu za ta tabbatar da kai akan kai ne gwamnan jihar Kano, kai ne halattaccen wanda ka ci zaɓe a jihar Kano. Wa'anda suke ciwo ko da tsiya ko da tsiya tsiya ba su ci zaɓe a jihar Kano ba. Muna tabbatar maka da cewa mu 'yan jam'iyyar APC muna goyon bayan Abba Kabir Yusuf dubu bisa dubu, bisa cewa wannan ɗan takara namu na gwamna bai ci zaɓe a jihar Kano ba. Idan ya ci zaɓe, su zo su gaya mana a wace local government ci zaɓe, a wace mazaɓar, a wanne gurin aka ci zaɓe, ya aka kakaba ƙuri'a. Lokacin da kuka fito tun sabo kuka zauna kuka yi zaman jiran tsammani, aka fito aka kasa aka tsare aka tabbatar da cewa an yi zaɓe, sai bayan zaɓe za ku zo ku rinka cewa an tusa ƙuri'un da ba daidai ba. Wannan kuskure ne a siyasa.
Gwari gwari dai ba da masu ya zo ya ce gaba ɗaya jam'iyyarsu ko kuma shi kansa ma bai ci zaɓen sa.
Mu maganar da muke ma a ƙaramar hukumar Gwale, inda na fi wayo, inda na fi sani, ina tabbatar maka da cewa ba a ci zaɓe ba a ƙaramar hukumar Gwale To an ci zaɓe mu ba Yan jam'iyyar APC ina gaya ma ba su ci zaɓe ba a jihar Kano da ƙaramar hukuma To ɗan jam'iyyar APC ne sai in kasa faɗar gaskiya.
ba. Za ka ce. kun ci zaɓe. ta jam'iyyar APC.
Duk mutumin da yake jihar Kano wai ya ga irin wannan abubuwan da ake yi ya kasa faɗar gaskiya, billahi azimu ka sani ranar tashin kiyama sai Allah ya tashe ka ka faɗi gaskiya. Ya akai akai kaza akai kaza ya karya kashin bayan mu, shine yanzu a fito ana cewa wani Gawuna is coming. Gawuna da yaddar Allah ka tafi haihata haihata kai da mutanen jihar Kano.
Amma jam'iyyar ku ce, wala Allah idan kun samu nasara ba za ku farin ciki ba?
Mu maganar da muke ma a wannan dai zaɓen da aka yi, Gawuna baka ci zaɓe ba, kuma da yaddar Allah ba za ka da ba. Kuma duk magoya bayan da suke cewa Gawuna ya dawo, Gawuna ya dawo, muna tabbatar muku da cewa kwangila aka karɓo a hannun shugaban jam'iyya bisa zargin da muke yan Kwankwasiya abu suke na daidai da mutunci da tsari. Muna ƙara godiya bisa yanda Allah Sale Adamu, wannan shugaban jam'iyyar na NPP na gaya ma na Rimin Gado, bisa yanda kake ɗawainiya da 'ya'yan jam'iyyar NPP, muna samun labari iri-iri a kanka, bisa yanda kake zuwa ɗaurin aure, mutuwa, suna, biki. Wannan abin shine abin daidai a jihar Kano. Dole ka fito ka gaba jam'iyyar NPP Kwankwasiya.
Badamasi Ɗorayi kenan, ɗan jam'iyyar APC mai raba kafa. To sai dai daga jam'iyyar NNPP ɗin dai mai mulkin jihar Kano, matashin nan ne Rabiu Abdullahi ɗan Shayi daga yankin ƙaramar hukumar Rimin Gado, wanda ya shigo yana yaba wa gwamnan Kano tare da leƙawa siyasar ƙaramar hukumar Dawakin Kudu.
Domin yau kwana 100 mai girma zababben gwamnan Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, kwana 100 ce wadda ta fi shekara 8 ɗin gwamnatin Ganduje. Abinda dama muka daɗe muna faɗa wa al'umma cewar ku zo mu sa mai girma zababben gwamnan Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf a gaba, domin shine wakilin Injiniya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Abba ne magajin jagora Sanata Kwankwaso. Yau gashi ta tabbata Abba ya zo a iya kwana 100 nan tasa ya yi ayyuka sun fi ƙarfin guda 100. Kaga ko da kullum kwana ɗaya aiki ɗaya ake yi, kaga ai ko babu komai ya zama wajibi a yaba wa Abba, domin Injiniya Abba Kabir Yusuf ya mai da Kano sabuwar Kano cikin yardar Allah. Kuma yanzu ba zan gushe ba.
Amma gabanin nan misali ka ce yayi ayyuka sun fi guda 100, ba mu kwarara guda 5.
Ai ayyukan Injiniya Abba Kabir Yusuf ba za su irgu ba. Mu ne fa muka ce a zaɓi Abban nan, kuma mun yadda mun gamsa Abban ya sauke nauyin al'umma. Kuma zan tafi yankin karamar hukumar Dawakin Kudu, domin akwai rigingimu na cikin gida da suke faruwa, wanda muke zargin kuma shine ummul aba'isin hada wannan rigingimu na cikin gida ba zai wuce shine Alhaji Rabi'u na Goggo ba. Alhaji Rabi'u na Goggo, abinda muke so mu tabbatar maka, babu wani dalili ɗaya da zaka je ka ɗauko mutum daga jam'iyyar APC yau ya dawo Kwankwasiya kuma ka dinga tunanin wai ya zo ya nemi ciyaman.
Amma cancanta ake dubawa, cancanta.
to kai garkuwa Ba maganar wata cancanta, ina gaya ma Dawakin Kudu wannan mutumin garkuwa kake ko wane ne, wallahi kwalelan kare da hantar kura. Magana ciyaman, al'ummar Dawakin Kudu ba sa son ka. Ko a cikin garin Tamburawa aka ce za a yi zaɓe ba za ka ci ba. Mu abin da muka ce, shin tunanin da muke yi, garkuwan nan kana nan aka yi zaɓen gwamna, kuma kana nan aka yi zaɓen shugaban kasa, kuma idan kana nan wace jam'iyya ka zaɓa, kuma a wace akwatin kake zaɓe? Mu fa babu wani dalilin da za a lallabo mana kura da fatar akuya, domin wallahi ni wakilin jagora Sanata Kwankwasa ne, wakilin Injiniya Abba Kabir Ni ɗan kishin ƙasa ne kuma ɗan kishin al'ummar jihar Kano ne.
Shaye dan ƙaramar hukumar Dawakin Kudu.
Don haka mutanen Dawakin Kudu ba za mu yadda a yo muku cushen wani mutum bara gurbin jam'iyyar APC Ya dawo Kwankwasiya ba.
Rabiu Abdullahi Dan Shayi kenan na jam'iyyar NNPP. To sai dai a daidai lokacin da 'yan jam'iyyar NNPP ke ci gaba da nuna jin daɗin su, su ma dai 'ya'yan jam'iyyar APC ba a bar su a baya ba, musamman ma dangane da nasarori da suke samu na karɓar kujerar majalisun tarayya a kotun sauraron ƙorafe-ƙorafen zaɓe. Kan wannan batu dai Dini Falalu Fage ya shigo yana nuna jin daɗin sa kan samun nasarar Honorable Musa Ilyasu Kwankwaso.
Muna wa al'ummar Kura Madobi Garin Malam albishir, bana Allah ya taimake ku, kun dace, za ku anshi roman demokaradiyya kamar yadda ake ansar shi a jihohi da lokal gamman gamman. Wannan ɗana ku da Allah ya baku, Dr. Musa Ilyasu Kwankwaso, yanda kuka tashi kuka yi ta addu'a Allah ya damai da kujerar shi, to da izinin Allah Kura Madobi Garin Malam bana kun dace, za ku ga tallafi da za a yi muku da aikace-aikace da ci gaba da harkar ilimi da harkar lafiya. Bana Kura Madobi Garin Malam da titika, in Allah da Musa Ilyasu Kwankwaso zai jajirce kuma zai taimaki al'ummar nan, kai har da mutanen jihar Kano, kowa zai dace.
Amma baka jin batu ake na ɗaukaka ƙara, kuma an ce sun ƙara gabatar da wasu sabbin hujjoji a inda suka ɗaukaka ƙara?
A bakinka na ji, har yanzu muna nan muna bibiyar harkar nan, a rediyo suke faɗa, a yanar gizo, amma ina tabbatar ma kamar yadda Allah ya kawo wannan kujera an gama jabbal kalam. Kujerar da ta rage, Nasir Yusuf Gawuna da Murtala Sule Garo is coming, ita ma tana kan hanya. In Allah da kamar yadda suka shiga ɗimuwa a kujerar Dr. Musa Ilyasu Kwankwaso, haka za su shiga ɗimuwa a wannan kujera ta Gawuna da Murtala.
Amma wasu daga cikin ku ne fa da kanku kuke cewa ɗaure mabiya ake da igiyar zato.
Tambaye su, su wanda suke daga cikin mu a gidan wani jagora suke? Kamar ni na fito daga gidan jagora Dr. Musa Ilyasu Kwankwaso, ai ka san na wuce yawon kwaɗayi a siyasa, na wuce yawon bara, na wuce yawon da za a inga yi ana ban abin da zan je gidan rediyo.
Su waɗanda suka zo ɗin daga wani ɓangare suke? Duka da aka ga wai kamar jam'iyyar ku ɗaya.
Duk wanda ya zo tambaye shi daga wani gida ya zo, wani ahali ne. Kuma in magana kake ta APC, ni ne ma'ajin APC Media Forum Gawuna Garo, an gama. Gawuna is coming, jabbal kalam, da izinin Allah. Dr. Musa Ilyas Kwankwaso, mai girma gwamna, na ga ka an kaɗo 'yan shara, mun ji daɗi da ka an kaɗo su, ko da wata 2 zuwa 3 ya rage, ka taimaki 'yan Kwankwasiyar da baka taimaka ba.
Dini Falalu Fage kenan na jam'iyyar APC. Ko da dai Bilal Haske shi ma dai a jam'iyyar ta APC ya shigo yana nuna farin cikinsa game da nasarar Honorable Maniru Babba Dan Agundi a wakilcin ƙaramar hukumar Kumbotso.
Muna godiya ga Allah bisa nasarar da Maniru Babba Dan Agundi, ɗan majalisar tarayya karo na huɗu. Mun gode wa Allah da wannan nasara da muka samu a kotu. In Allah ya yarda, in an je kotun a filma mama ne Maniru Babba Dan Agundi, domin mutanen karamar hukumar Kumbotso sun gamsu kuma sun amince addu'o'insu ne ya taimake mu da addu'o'in da muke ta yi. Allah ya taimake mu, ya duba zuciyoyin 'yan karamar hukumar Kumbotso, ya ƙara dawo musu da Maniru Babba Dan Agundi, domin shine ɗan majalisar da ayyukansa face-face a ƙaramar hukumar Kumbotso. Kwanan nan ga aiki nan ana ta yi, titin da ya shiga Kumbotso za a dangana shi zuwa har ƙarshe, ga kuma makaranta da ya samar, aka zuba kwamfiyutoci a Na'ibawa domin yara su karatu ta sakandare. Wannan abin alherin mutanen Kumbotso ai ba za su taɓa bari Maniru Babba ya tafi ba.
Wai ga misali ana ganin su suka sallame shi, suka ce sun gaji duba da wala Allah ba su gani ba a ƙasa, amma gefe ka zo kana cewa ga wasu aikace aikace da wala Allah kai kaɗai ka gani, ka zo kana fara al'umma.
Wasu ne 'yan gaza gani suke ganin kamar wai ya tafi. Maniru Babba yana nan domin bai tafi ba, domin su suke cewa tunanin su ya tafi. Mu mun san Maniru Babba yana nan a tsaye, bai tafi ba domin.
Amma ina hujjojin da wala Allah za su iya sa ya karɓi wannan kujera ko da an je kotun ɗaukar ƙara ta gaba ga misali?
Ga hujja nan kana gani Abba, domin hujjar da aka karɓa a nan ita ce za in an yi gaba ma in bai wasa ba.
Wai ana ganin sun fito da hujjojin da wala Allah za su iya kare kansu su.
Wannan ka bar su da propaganda suke yi, domin wanda ya san aikin, wanda ya san yaya kujerar take, wanda ya san menene Abuja, Maniru Babba Dan Agundi, domin shine amanar mutanen karamar hukumar Kumbotso. Dama wancan cushe aka yi aka kawo shi.
Wai shige-shige yake nan yake so a karɓo mai kujerar kamar da suke zargi koya?
Wani shige-shige? Dama Manir ai dama kujerarsa ce, Allah ya ƙara dawo masa da ita. Wani ɗan saɓani aka samu, amma Allah ya dawo da
Al'ummar karamar kuma Kumbotson gaba ɗaya yanzu a cikin wani yanayi na jimami suke.
Al'ummar Kumbotso guri guri da muka gani hawwali masu ka ringa yi wancan ya tafi, domin mun ce maka bai bai Manira Babba shi zai ƙara koma majalisar tarayya da izinin Allah.
Bilal Haske kenan na jam'iyyar APC ƙaramar hukumar Kumbotso. Mulaka jam'iyyar nan ta ADC da Malam Ibrahim Khalil ya mata takara a zaɓen gwamnan jihar Kano, wanda magoya baya ke ci gaba da nuna goyon bayansa tare da tabbatar da cewa suna tare da shi a kowane yanayi. Bashir Abdulmumin dan jam'iyyar ADC ne kuma hadimi ga Malam Ibrahim Khalil, ya zo yana shaidawa duniya cewa har yanzu suna nan tare da Malam akan wannan manufa tasa ta alheri.
Muna ta jin koke-koken mutane bayan zaɓe da aka yi a gama, suna ta da na sani da sauran abubuwa dai da yake faruwa. To abin da yake akwai.
Ana ake da na sani, akan me ake da na sani?
Ai da yawa mutane a gari zaka jo suna da sun sani, ai da sun biyo wannan layin na Malam Ibrahim Khalil, tafarki ne na tsira sosai. To amma abin da yake faruwa, abin da muke so mu haska mutane shine dole har kullum abin da muke faɗe ba za mu daina gaya mutane ba. Ƙauna ce da soyayya ta al'ummar jihar Kano ta sa muke gaya musu wannan layin na Malam Ibrahim Khalil shine abin da ya kamata mu fuskanta domin ci gabar jihar mu da sauran al'umma.
Amma ba kwa jin cewa kun bar gini tun ranza ne, wala Allah lokacin da ake ganin kamar ma tuni ma an shiga gudanar da gwamnati kain da na?
Ai ba magana an ba gini tun ranza ne ba ne. Yanzu da a ce mu ne muka samu gwamnatin jihar Kano, ai ba ma zancen wani ya kai mu kotu, balle a zo ana irin abubuwan da yake faruwa. Kuma sannan idan mu muka ci zaɓe, daga ran da aka ce mun yi handin oba da wanda muka yi handin oba da shi, shi kansa sai dai ya sa mana albarka, domin ya san cewar ci gaban da za mu kawo shi ma sai ya amfana.
An ga fa yadda kuka kare da ƙuri'a, anya a jihar Kano a ce an samu ƙuri'a 10,000.
To ai ita ƙanƙantar ƙuri'a, mutane zaɓe ne suka yi idan su a rufe, dangwala suka yi ba zaɓe ba.
Su waye suka yi dangwalan, su waye suka yi zaɓe?
Ai wanda ya fito ya zaɓi Malam Ibrahim kai shi ya zaɓe, wanda ko duk ya je zaɓi wani layi da ba shi ba to dangwale ya kawai.
Bashir Abdulmumin kenan na jam'iyyar ADC, hadimi ga shehin malami Malam Ibrahim Khalil, wanda kuma da shine shirin hangen dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin Ahmad Rabi'u Jain da kuma Abba Haruna Idris, Muzammil Ibrahim ya kasai da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.